Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yawa muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu kawai yau zai yi mana cikakken bayani ne akan wannan sabon platform da muka yi bidiyo a kansa. Mutane da ba su fahimci platform ɗin sosai ba, bisa na ga ya dace in ƙara mana ƙarin bayani domin ka fahimci yadda tsarin platform ɗin yake. Amma da Allah ka tabbatar da cewa ka kalli bidiyon nan tun da farko har ƙarshe domin ka fahimci yaya tsarin platform ɗin nan yake, domin kai ma ka samu alkhairin da ake samu a cikinsa. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Yanzu sai ka gyara zama ka kalli bidiyon har ƙarshe. Yanzu kawai ɗaya mu je mu fara bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan shine platform ɗin. Kawai sai mu clicking a kansa kamar haka. Kama kafin ka shiga, already sai ka tabbatar da cewa ka kunna datar ka. To, da zarar mun shigo cikin application ɗin, farko zai nuna mana nan, sai mu danna ana alamar ta confirm. Yawwa, kamar yadda kuke gani, already dama ka riga da ka yi register. To, akwai wajen nan na inda za ka samu wannan 8,000 nan gurin kenan. Shine mutane ba su gane wajen sosai sosai ba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan akwai 7,989 har ma da ɗigo bakwai. Sannan kuma ga timer nan tana tafiya lokacin da cash wannan cash ɗin zai expire. To, kamar yadda muka kawo muku a bidiyon da ya gabata, mun ce muku yadda za ka yi share ne. In ka copy link ɗin nan, za su baka wannan kuɗin, sai ka sake kwafa. In ka je za ka dinga kwafa, ɗauka ne kana kaiwa wa abokanka, kana inviting nasu. Idan kana yin haka, za ka ga cash ɗin yana ƙaruwa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan suna ta ba mu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan suna ta ƙara ba mu. Gashi nan an ƙara ba mu. Haka za ka yi ta yi, za ka ci gaba da tafiya a haka har ka je ƙarshen abin da za su iya bayarwa a cikin wato wata hanyar yin inviting. Kamar yadda kuke gani, ina tunanin sun zo ƙarshe. To, kai tsaye bayan ka gama samun cash ɗin da aka samu a ɓangaren share, sai ka zo inda aka rubuta read. Kamar yadda kuke ganin, nan ne wajen read, wannan wajen share, sai ka danna wajen read. To, za ka zo ka karanta wannan information ɗin nasu ne kamar yadda kuke gani. Kai tsaye bayan ka fito, bayan ka gama karantawa, kamar yadda kuke gani, an ba mu ₦2. To, sai mu yi nan sama. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun ƙara samun ƙarin kuɗaɗe. Yanzu a wajen withdraw muna buƙatar wannan ₦3 ne da ɗigo 99, kwatankwacin ₦4 kenan. To, kamar yadda kuke gani, mun riga mun gama wannan, sun ce mun gama komai. To, ya za a yi kuma wannan kuɗi su cika domin ka cire su? Yadda za ka yi shi ne za ka tafi step na gaba. Tunda mun yi share, mun yi read, to yanzu abin da za mu yi, sai za mu zo ɓangaren top up ne. Kamar yadda kuke gani, ga wajen top up nan, za ka danna, za ka saka kuɗi a cikin wannan application, za ka yi top up. Zan nuna mana wato inda za ka yi top up ɗin. Kamar yadda kuke gani, za ka saka kuɗi ne a cikin wannan application ɗin ta wato ainihin bankin ka. Idan ka sa 4,000 zuwa 40,000, za ka dinga samun percentage 12. Daga 40,000 da zuwa 80,000, za ka samu percentage 24 kullum. Sannan daga 80,000 zuwa 400,000, za ka samu percentage 40. Insha Allah zan muku ƙarin bayani nan gaba kaɗan. To, idan ka tashi za ka yi top up na ₦4,000 ne a cikin application ɗin nan.
Kuma in kai top up ɗin, ba wai za su tafi ba wai za ka yi asarar kuɗin da ka saka bane ba, a'a, su ma za ka cire wannan kuɗi da ka saka. To bayan ka yi top up na 4,000, kai tsaye za su baka wato bonus wanda zai ƙara nan gurin domin ka samu damar cirewa. Sannan abu na gaba shine wato shi ma na invite. To idan ka invite a wannan application ɗin, idan kana so a baka wannan 600 da suke bayarwa, in dai kai inviting, dole ya kasance cewa wanda kai invite ɗin ya saka kuɗi a cikin application ɗin, aƙalla ya yi wato ainihin top up na 4,000, ya saka 4,000, wanda shine less a cikin wannan application ɗin. Kai tsaye da zarar ya yi top up, kai tsaye za a baka wannan kuɗin inviting ɗin naka, sannan kuma za ka samu damar da za ka cire wannan 8,000. Wannan su ne step kuɗin da za ka bi. Sannan kuma ko da a ce ma baka saka kuɗi a cikin wannan application ɗin ba, kullum za ka iya samun ₦100 a cikin wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani nan ga AD video, wa'annan su ne AD video. Za ka danna ɗaya kamar haka. Za ka kalle shi kamar na sakan 5 zuwa sakan 10.
Training in the gym is important for your game because it improves your resiliency and reduces your risk for injury.
Ka kalle shi na sakan 5 zuwa sakan 10, sai ka danna kamar haka. Ga wajen da aka rubuta go trade, sai ka danna shi kamar haka. Kai tsaye bayan ka danna, kamar yadda kuke gani, ga account ɗina nan, ga shi nan akwai 400, kuma wannan gabaki ɗaya free na anshe su domin ban sa kuɗi a ciki ba. To za ka danna start. Kamar yadda kuke gani, bayan ka danna start, ga wajen an ce free ADS machine. Wannan ADS machine ɗin free ne, ba sai ka sa kuɗi ba. Nan gurin kenan wajen 300 nan, sai ka danna get start. Idan ka danna get start, za ka jira shi ya gama wucewa. Kai da kamar yadda kuke gani, gashi nan yana running. To a nan ƙasa ga AD video nan, sai ka zo ka kalle shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani, ga sai mu yi nan ƙasa, kamar yadda kuke gani, ga shi nan percentage ɗin ya kai 100 na wannan AD video da Facebook suke bawa kullum a cikin wannan application ɗin. Bayan ya gashi nan ya riga da ya kai 100. Sannan ga bidiyon mu nan, mun riga da mun gama kallon bidiyon. To sai ka yi nan sama. Kamar yadda kuke gani, gashi nan har yanzu bai gama running ba. Nan gurin shine advertising machine today, gashi nan zero, har yanzu ba mu ansa ba. Ga kuma extra revenue, shi ma har yanzu ba mu ansa ba, yana zero. To kai tsaye za mu jira wannan, za ka jira wannan running ɗin ya gama yin komai da komai. Kai tsaye bayan ya gama, za a baka abin da kake so. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya riga da ya gama, ya ce complete. Sannan kuma gashi nan da nan gurin yana zero, ga ₦100 nan ta zo. Sannan kuma ga extra revenue nan ya zama wato ainihin 200. Sannan kuma ga accumulative income ɗinmu wanda muke da su a account ɗinmu, gashi nan ya koma 500. Kamar yadda kuke gani, to yanzu bara in danna nan wajen mine. Ga yadda kuke gani nan shine as ainihin account ɗina. Da yana 400, amma yanzu tunda mun ƙara, kamar yadda kuke gani, wannan shine ainihin account ɗina. Yawwa, to yanzu kamar yadda kuke gani akwai 500 a ciki, da 400 ne a cikin account ɗin na. Sannan kuma ga wannan NPC ɗin, wannan shi ma kuɗi ne wanda da zarar ya dawo wato wajen sellable ɗin nan, kai tsaye za ku iya cire shi domin ya koma cikin account ɗin. Yanzu wannan ₦300 da zarar ka danna nan gurin, kai tsaye za ta koma cikin wannan alin. Za ka iya bari sai sun taru sosai, sai ka mai da su cikin account ɗinka. Kamar kuke gani nan ina da 995, zan iya haɗa ta da wancan 500 ɗin, kuma har yanzu ban saka kuɗi a cikin application ɗin ba. To ko da baka sa kuɗi ba, za ka samu kuɗi sosai da sosai a cikin wani application ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan kuma za mu koma wajen wato ADS ɗin nan, ADS machine. To a nan gurin bayan wannan wani free ɗin wanda muka ansa free, kamar yadda kuke gani ga shi nan, wannan shine wanda muka ansa free, shine ga kamar yadda kuke gani ga shi nan yayi complete. To ga kuma wajen da zaka siye naka shine nan gurin, sai ka danna shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani mun danna shi, sai ka ɗan jira shi ya buɗe. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga shi nan ya buɗe. To a nan gurin mashin ɗin guda biyu ne, akwai ADS machine, sannan akwai kuma super ADS machine.
Mafi wanda ya fi dai ya fi kamata ka yi amfani da Super ADS machine domin an fi samun kuɗi da shi. Amma shi wato lower ɗinsa shine wanda za ka saka ₦6,000, amma kuma kullum ₦1,000 za ta dawo maka. Sannan total revenue ɗin da aka samu shine 1,156,320, shine abin da za ka iya samu. Sannan akwai na gabansa, shine na wanda za ka saka 48,000. Kamar yadda kuke gani, ga daily return nan 3,100 wanda za su dinga dama a kullum shine 3,436.8. To ya kuwa kamata idan za ka saka wannan kuɗi ka yi amfani da Super ADS machine kamar yadda kuke gani, shine wannan. Wannan kuma shine ADS machine, wanda shine wa machine normal machine kenan. Wannan kuma Super ADS machine shine wannan kenan, wanda an fi samun kuɗi da shi. Sannan kamar yadda kuke gani, ga wajen invite nan, za ku samu cewa ga mutum 11 sun yi, amma nan gurin kamar yadda kuke gani zero. To wannan yana faruwa ne sanadin cewa wa'annan gaba ɗaya ba su gane application ɗin ba, kuma har yanzu ba su sa kuɗi a cikin application ɗin ba. Da idan muka yi invite ɗin mutum ya sa kuɗi a cikin application ɗin, kai tsaye za a baka bonus ɗinka wanda za ka gan shi a daidai nan gurin. Ina fata kun gane yadda tsarin application ɗin yake sosai sosai. Idan wannan ne farkon zuwa ka wannan channel ɗin, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Sannan idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna alamar nan ta like. Sannan kuma idan kana da tambaya, insha Allah zan bar mana link ɗin group ɗin da za mu dinga amsa tambayoyinku dangane da idan in kana da tambaya akan wannan sabon platform. Ko da ban ajiye link ɗin yau ba, insha Allah gobe zan ajiye muku link ɗin wannan WhatsApp group ɗin domin ka je ka yi join. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.